Ko mu kamo mu faro da wancan hadisin tukunna, wanda wani mutum ya zo wajen manzon Allah, aka ce ya ce wa manzon Allah, inni faqirun, ni talauci ya man yawa. Ya ce talauci ya man yawa. Ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam faqala inni faqir. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah, ce manzon Allah, ni talauci ya man yawa. Kala, sai ce tazawwaj, to ka je ka yi aure. Sun maja ba da zalik, sannan sai ya ƙara zuwa da ya auren, talaucin ya ƙaru, sai ya zo ce kai, talaucin nan fa ƙaruwa yayi. Fa ƙala, sai ya ce tazawwaj, je dai ka ƙara wani auren. Haka za idza an tazawwaja rabi'a, wai haka ya ci gaba da yi har sai da ya mata huɗu. To wannan kaga wannan hadisi hauka ne kawai madarashi. A ce talauci ya ma yawa, a ce waje ka ƙara aure. To zan tambaye ka, idan ya auri huɗu sai talauci ya ƙaru, in ya ƙara koma ca za a rage ɗaya ko ta biyar zai da haka hasu ƙare. To kaga harka ce kawai ta shirme, kuma ba wadda ta kai mahaukaciya sai wadda ta yadda aka ƙaro da ita. Talauci ya mai yawa kuma ke yadda aka ƙaro da ke.
Akwai matsala.
To sai ka diba cikin kuma hadisi wanda ke cikin Abu Dawud, shi kuma hadisi na 2050, 2050 kenan ko, shine 2050, ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathiru bikum, saboda ya zo ne da ruwaya kashi uku. Yace fa inni mukasiru bikum al umama yawmal qiyama, ya zo da fa inni mukasiru bikum al anbiya yawmal qiyama, ya zo fa inni mukasiru bikum yawmal qiyama. Ina fata an gane cewa wai ku yawaita aure sannan ku ci gaba da haihuwa kwatsa kwatsa, idan kuka yi haka wai an ce annabi ya ce zai yi alfahari da kura na tashin alkiyama. Shi za ka ga ai ana rashin hankali, za ka ga mutum talaka ne, jarin shi kwata kwata bai wuce 500,000 ba, sai a ce ma matan shi uku, matan shi huɗu, ya tara 'ya'ya ba kan gado. In an yi magana ka ce mai ya kayyade iyali, ya kamata ya ba matar shi tazara haihuwa, sai a ce "Mm-mm. Ai baka san dan da zai yi maka amfani ba." To ka tambaye ni mana, ai ni na sani dan kirki shine zai mai amfani, dan banza ba yadda za a yi maka amfani. Dan da ya samu tarbiyya ta kirki shi zai taimake ka. Dama ba wanda yake zanne yake jira wai dole sai dan shi ya samu ya zo ya taimake shi. Fatan ka kai, in dai kai mai fico mai kyau ne, kana da tunani mai kyau, kakkai fata wai kai kwance kana jira wai ran da ɗanka ya girma wai sannan zai taimake ka. Ka miƙe tsaye ka yi ma kanka abin da kake iyawa, ɗa kuma ɗora shi hanya ta ƙwarai, in Allah ya bashi yana tausayin ka, wata rana ya zo ya ma. Amma kakkai fata wai gazawa kai ɗanka zai zo ya maka.
Subhanallah.
Kakkai wannan fatai, ko ni ka miƙe tsaye ka nema, ka nema.
Gaskiya ne.
To kamar yadda shi wannan hadisin ya ce cewa ya fa inni mukasiru bikum, wai annabi ya ce zai yi alfahari da kura na tashin alkiyama. To tambayar da zan maka shi, yanzu waɗannan 'ya'ya da ake haihuwa, 'yan sholi, 'yan kidnapping, 'yan sara suka, su ne annabin zai yi alfahari da su?
Na.
Yanzu ka diba daidai da ƙarhe baka da ikon ajewa yanzu yaran da ake haihuwan nan.
Ƙwarai ko.
Wani abun baƙin ciki da abun haushi, ko yaya ka aje abu inda yana da alaka da ƙarfe, kawai yaro zai kewayo ya sace shi.
Ƙwarai ko. Lokacin aiki.
Yaro zai shigo gida yadda kasan ya zo ko ya ga wani abokin shi ko cikin, kawai zai ɗauki murhu fa wanda kuke amfani da shi zai wurga shi ta baya, can sun taho da wani, wani zai ɗauka ya gaba.
Da tukunya ma.
Da tukunya. Akwai sababbin unguwanni wanda akwai window da ake saya, windon shi kaɗai kamar 150,000 yake. To shi wannan windon, sabo unguwa da kafin a tare, kawai za a je a jijjige wannan windon, sliding ne, sai a kwankwace shi, ƙarhe in aka murtsike shi za a je a auna ya ba da naira 3,000.
La ilaha illallah.
Za ka je ka sayo shi 150,000, shi yaron in ya zo ya gaggabo shi kawai ya kwankwace shi ya je ya ba da a bashi naira 3,000, shi ba ruwan shi tunda ba shi ya sayo shi ba. Yanzu ga yamma me amfanin haihuwa wannan dan?
Wallahi bai amfani ba. Ya cutar da duniya.
Matukar za ka haihu ɗa ba za ka bashi kulawa ba, to haihuwar shi da kai laihi ne kai.
Gaskiya ne.
Wanda an ce ɗora matarka kan tsari da tazarar haihuwa, sai a ce to ai wala taqtulu auladakum khashyatal imlaq. Saboda haka wannan ai baka da imani, baka san Allah ba. Kai wa ya gaya maka cewa za a tambaye ka lahira a ce dan me baka haihu ba? Auren kan shi wa Allah ce in baka da dama kakka yi.
Kashe ta imlakin ba.
Eh, kashiyata imlaqin.
Gaskiya.
Kashiyata imlaqin, wala taqtulu auladakum khashiyata imlaqin. To lura, Allah cewa wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi.
Gaskiya ne.
Allah ce wanda bai da dama hatta auren kai yayi, har Allah sai ya bashi dama sannan sai yayi. To aure fa aka yi magana, shin aure ba ta nan ake bi a haihu ba?
Ana ake bi.
To auren kanshi Allah ce in baka da dama kakkai yi. Dama sai hadisi ya ce ma wai da talauci ya ma yawa ƙara aure. Saboda Allah, tun da ake mahaukata ma ni ban ga mahaukaci kamar wanda ya rawaito wannan hadisin ba.
Ƙwarai ko.
Saboda shi ruɗa muku society zai yi kwata-kwata.
Saboda za ku haihu 'ya'yan ne kwatsa-kwatsa. Yanzu saboda tsabar rashin kan gado za ka ga mutum aikin gwamnati ya yi ritaya shekara shi 65, amma daidai kuɗin nan da aka bashi wani fansho na sallama sai je ya aure budurwa ya shekara 18, saboda tsabar ɗauka alhaki, ya tara mata marayu ya mutu.
Allah laihinta ne.
A alaihin su ne an rama. To ai ita tun da shekara ta 18, shi kuma shekara shi 65, wa ai hankali cikin su?
Lalle shi ya yi.
Yanzu cikin su in wani ya kuskure, wa ya kamata ya ma wani nasiha?
Mai shekara 60.
Cikin su ake tsammana a samu kan gado wurin shi?
Mai shekara 60.
To shi mai shekara 60 hada biyar shine zai je aure ya shekara 18.
Ƙwarai ko.
Kuma baka san illar da ke akwai cikin wannan ba. Shi fa a lokacin da ita za ta kai ganiyar karfinta, ganiyar ƙarfin mace shine sadda take shekara 30 zuwa 35, 40 zuwa 35, 40, tana tsakiyar karfinta.
Gaskiya ne.
To daidai lokacin shi da ya auro ta yana da 65, ita lokacin da ta kai shekara 40, shi shekara shi in ka lissafa zai zama 87.
To, ya tsufa.
Ita kuma tana gane karfinta, shi kuma ya yi shekara 87. To ga ma abin da zai iya yi mata, kugun shi ma ke ciwo lokacin.
Ƙwarai ko. Sai da sanda.
Kugun shi ke ciwo lokacin, wallahi dai yake faɗin gaskiya.
Gaskiya ne.
To ga ma abin da zai mata, mi zai mata? Magana ce kawai tara mata marayu, billahi lazi in ga maka gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma a wannan tsarin ya kamata kai kowa bai yi maka faɗa ba, kai ka yi ma kanka faɗa. Ai wato gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kana ganin abin da yake faruwa da mutane, mutum zai biye ma wannan ƙuruce ya zo ya tara 'ya'yan kwatsa-kwatsa, ya tara mata, ya ƙare rayuwar shi gigici, kullum na abinci yake nema.
Ƙwarai kuwa.
Kullum da ya zo ya tada jama'a sai ya ce wallahi tallahi ba yau ba a ci abinci ba, ko kuma gidana yanzu haka na baro ana kaza. Kawai wannan labarin na abinci shi zaka ci gaba yana ta yi har ƙarshen rayuwar shi.
Subhanallah.
Wannan labarin abin da zai ta yi kenan, wallahi ka san hidimar iyali. Yanzu ba sallah ta taho ba, wallahi in biki ne wani ya daga ta.
Gaskiya ne.
Da dai ba daga sallah.
Ba daga sallah.
Allah ya tabbatar ma wani yana ya ce a daga ta.
Ba ta daguwa kuma.
To ai saboda dukkan yaran kwatsa kwatsa ga sunan, za ga mutum ne fa yana da ɗa, ɗan shi ma yana da jikoki, amma shi kuma yanzu ga ya an mashi sabuwar haihuwa. Da Allah ba ɗauka alhaki ba, me yake ne?
Ba mu kyauta ba.
Dan shi ga ya, amma kuma wai ga sabuwar haihuwa an yi mashi.
Gaskiya ne.
Ɗanka wani ya gama digiri, ga yanzu yanzu na gashi kuma an maka sabuwar haihuwa, me zaka yi da shi?
Ya kamata a gyara.
Ya kamata ya zama kana da kan gado, kana da tunani, waɗanda ka haihuwa ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da su, tun da auren nan ma Allah cewa in dai baka da hali ba dole ba ne, amma idan kana da hali duk abin da zaka haihuwa ya rage naka.
Gaskiya ne.
Dai kana iya ba da kulawa. Kuma sannan akwai mutum ya zama ma yana jin maganarka, shin adadin wannan kwatsa-kwatsan da kai yaushe za su ji maganarka?
Gaskiya ne.
Saboda Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka wajibi ne irin waɗannan abubuwan sai an lura, saboda bai daga cikin abin da za a tambaye ka lahira a ce to kai ƴaƴanka nawa ka da adadin ƴaƴa a ce wuce, babu.
Babu.
Hauka ne kawai na wannan hadisin da ya ce wai in talauci yayi ma yawa ƙara aure, in ya ƙara ƙaruwa kuma ƙara aure, in ya ƙara ƙaruwa ƙara aure, wai haka za ila an tazawwaja rabi'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bahaushe ya yi aiki da wannan hadisi.
A to ai saboda son rai, ai biyan buƙata ce. Ai za ga hadisai nan na maganganu iri iri ba su yi aiki da su ba, amma wannan tunda buƙata yana aika mashi da abinci, so yake yayi karatun Qur'ani.
Gaskiya ne.
Akwai wanda kuma ya ɗiba ya kai ne ya zuddo saboda a bashi hili ya ƙara kwankwatso wasu.
Subhanallah.
Kawai ya kama maganar nan kenan.
Kamar shara ce.
E, shara ce, ya tattara tattara sai ya zuddo, ana nan ana nan kuma sai ya ƙara tara wasu, sai ya ƙara zuddowa. Da za a tattaro ƴaƴan shi da ya kai makaranta a ce to ya maido su gida, ko ɗakin da za su kwana bai da shi.
Gonar shi ma sai ta mai kaɗan.
To ai ga kuɗin makaranta fa na yaran shi bai ida biya ba, amma in ya samu wasu kuɗi sai kusa ya ta neman aure. Wasu ƴaƴan fa gashi ana bin shi kuɗin makaranta bai biya ba, amma kuma sai ya je ƙaro aure.
Ƙwarai ko.
Kuma ƴaƴan can bai aika musu da abinci. Yanzu Allah cewa ya adalci, hatta wanda ba musulmi kai mashi adalci.
Ƙwarai ko.
To sai zama ka haihi ƴaƴa wasu waɗanda suke gida ana dafa musu abinci ana ba su, amma wanda ka ɗauka ka kai makaranta baka aika mai da abinci.
Ƙwarai ko.
To bai dalili? Karatun Qur'anin da yake laifi ne?
Ya ce cikin akwashin manzon Allah.
To Allah zama tambayar da zan yi shi, a buɗe mai ofe mana, ai ba magana fa a ce yayi nisa yanzu ba ga ofe ba, a buɗe mai yaron ofe mana, duk sanda aka so abinci na gida shi kuma a tura mai nashi ya riƙa saye.
Gaskiya ne. Ai ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne, tunda haƙƙin shi ne.
Haƙƙin shi ne, to ai ciyar da shi wajibi ne. Allah cewa yayi warzuquhum fiha waksuhum wa Qulu lahum qawlan ma'rufa warzuquhum fiha, ku ciyar da su cikin dukiyar nan ta uba, wa kasuhum, kuma ku yi masu sutura cikin dukiyar uban.
Gaskiya ne.
Wanda ka haihuwa yanzu shi sai an neman mai ba, an kawo ma aya dan ka haihi dan ga haɗiyar wani nan ka auro ka kawo ta gidanka, kullum sai ka bata abinci, ko ita dan akwai abin da take baka. Hmm? Kare faɗi gaskiya.
Gaskiya ne.
Diyar wani ce fa ka kawo ta gidanka, kullum sai ka bata abinci, amma kuma ga ɗanka da kayawa kai da ka san kayi gigi ka karkace ka ɗigo shi ya zo duniya, wallahi sai ka riƙa bashi abinci, sai ka riƙa bashi abin sha.
Ƙwarai.
Ya zama ga 'ya'yanka nan gida an dafa abinci an ba su sun ci, shi kuma ga ya can yana jin yunwa. Duk sanda ya jin yunwa, wallahi sai an rubuta ma zunubi, dan Allah ne ce ka bashi wannan abincin, ka bashi abin sha.
Ƙwarai ko.
Duk sanda nan gida ka ba waɗannan suka ci abinci, shin akwai bambanci ne tsakanin ɗan da ka haihuwa da mace da namiji, da wanda ya tafi da wanda bai nan? Allah gaya maka ko a gado li zakari misal hazzil unsayni ne.
Ƙwarai kuwa.
Hmm?
Gaskiya ne.
Saboda haka duk ɗan da ka san ka haifa, wallahi wajibinka ne ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka yi mashi sutura, daidai yake da wanda yake gida da wanda bai gida. Idan can wani ya ɗauki ɗawainiya, kila wurin kawun shi yake ko wurin wani babban shi, sai ya ce zai ci gaba da kula da shi, wannan kuma daban.
Gaskiya ne.
Amma ka je ka tandarar da shi daidai da sutura ba ka aika mashi, a ga yaro dukun dukun kamar duk duniya ba wanda ya haihuwa, kamar katsowa ya daga bisa ice ya faɗo.
Subhanallah.
Ka kalli rigar shi, ka kalli wandon shi. Ga Allah na gaya maka a tsari na addini, wasu ya baka faɗa hir sutura ka tsaftace ta.
Ƙwarai ko.
To amma baka ma aika mai da sutura ba, balle ya tsaftace ta.
Ƙwarai ko.
Ga kayan shi sun yi dukun dukun, yayi dauda. Shi ko malamin shi ya ce duk kullum sati Laraba sai ya kawo kuɗi, ya kawo kuɗin Laraba. Na farko bai da takalmi, na biyu yunwa yake ji, na uku rigar shi ta yi dauda, kuma an ce in bai kawo kuɗin Laraban nan ba sai an bugai.
Ƙwarai ko.
To iwawa ajiya ka gani.
A dole ne.
Eh?
Dole ne.
Tunda ya ga an bugi wani jiya.
Ƙwarai ko.
Saboda haka wannan laihin ku ne uwaye, wajibi ne ka haiho da in dai ka san baka ya ɗauka daune shi, ko da wasa ka haihuwai.
Ƙwarai ko.
Kan ka sake ka haihe shi, kana haihuwa shi wallahi ka fada cikin zunubi.
Wannan gaskiya ne.
A batta ka haihe shi ka mutu, to Allah ya tsara cikin abin da gare ka fa bayan ga ka mutum, Allah ya ce wannan haƙƙin nashi yana nan, wala tutusufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, sai aka ce to warzuqum fiha wa kasum qul lahum qawlan ma'rufa.
Gaskiya ne.
Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa ina nasu minhum rushdan, me aka ce? Fadfa'u ilaihim amwalahum.
Gaskiya ne.
Da kayan hida ka mutu mace akai wa alal warisi mislu zalik, cikin wanda zai gaji, wanda ya gaje ka dole sai ya biya wannan bukatun na wannan yaron.
Ƙwarai ko.
Saboda shi yaron ai yana da gado. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan karatu ne mai zurfi.
Ya kamata a gyara.
Yawwa, amma kawai za ga ana ta kawo ayoyin tawakkali, ka san shi Bahaushe a wannan ɓangaren na wannan biyan buƙata ba abin da ya sani sai ayat tawakkali. Ta ai shi arziki ai hannun Allah yake, amma ka ce nema kwanta mana, babu sababi.
Akwai sabab.
Inda hannun Allah yake kakai sana'a, kuma ka bar rufe shagon ka tunda komai hannun Allah yake, kuma kaka ƙara nema, kai kwance ka ce komai in rabona ne a sallah maman.
Na.
Ashe ka san akwai sababi kuwa.
Ƙwarai ko.
Shine Allah mai girma ɗaukaka nan yake gaya maku.
Anna Allah
Wa anna Allah indahu ajrun azim. Saboda idan kuka tarbiyantar da 'ya'yan suka zama na ƙwarai, to Allah zai ba ku lada. Saboda in kuka bar yaro ya lalace, wato dan.